San ki Hawwa'u, karki sa kanki a damuwa. Farin ciki na zuciya ta shine mai rayuwa da ke ni na aminta, gashi har min yau shakuwa. In har na zan mallakin ki to bani da damuwa. Babban buri na kullum na sanya ki idanuwa. Ni ne naki, masoyinki. Domin ƙaunar ki za na ba da kai har in yi kokowa, da wanda ya zo ya tare ni lallai zai faɗuwa. Dafin ƙauna ya shige ni ya zarta na kuwa, silar wannan dafin na so wasu mu suna rasuwa. Ina san ki, bani barinki. Ya kaliƙun ilahu sa nazarta da shan kainuwa a zuciyar Hawwa'u na sani ba na raguwa. Albarkacin Rasulu mai hawa burin da ba hawa, soyayyar da muke da ke fa sunna ce yar uwa. Na zo gunki yi min na kiman kalami wanda za su sa in fita damuwa, su kora dukan damuwa a zuciya su bar hawa. Farin ciki ya ƙara zuciya babu jigatuwa, hasken kyawun kyan jikinki ya zarta misaltuwa. Kan ƙaunarki zan ɗau maki. Ɗayan biyu ne, ko a bani ke ko in yi mutuwa, dan na san hula a sata sai an mata kokuwa. Lallai dole na so ki tun da kin so mai yan uwa. Iyaye na sun yabe ki, baba na har uwa. Dalilinki ina shauki. Diya mai kyau har da tarbiya ba ta rainuwa, mai alkunya ba ta so ta ganni ina damuwa. Diyar malam ko ita diyar liman yan uwa, karatu a gare ta ya zamo tamkar shan ruwa. Ni na zan miki tamkar mallaki. Mafarki a gare ni ke kaɗai ce ke ankuwa. Ina yo bacci na ganki, wai me ke faruwa? Ina kalli wata na ganki, hoton ki yake hawa. Ko na ɗau kofi hoton ki ke walwal an ruwa. Ni zan bi ki ko me zaki. Wasiƙar da ki kai gare ni ce nan yau mai duwa, domin ba na ƙi ga wanda ya so ni a rayuwa. Komai muni ko jikinsa ya zarta na kwakuwa, halittar Allah gare ni ba na yin rainuwa. Bani barinki, ina san ki Hawwa'u.